Jama'a, salamu alaikum. Kun ga taro da muka yi nan yau nan a ƙofar babban sarki, kun san ƙura ta kai bango. A gurin majalisan inda kuke zama, na gaya muku cewa akan mutum biyu, masu kawo ku da masu ajiye ku, da su gwamnati yake magana. Domin idan ba a kawo ku ba, ba za ku zo ba. Idan kuma ba ku samu gurin da za ku zauna ba, ba za ku zauna ba. Don girman Allah, don girman ma'aiki. Musulunci ne ya haɗa mu ga baki ɗaya. Amma to nema da kuke ku tona mana asiri, Allah zai saka mana tsakaninmu da ku. Allah zai tona mana, zai saka mana tsakaninmu da ku. Domin abin da kuke yi bai cancanta ba. Yau garin nan ba yau aka kafa ba. Duk wani mai tafiya ya yi muku ƙarya, ko wata mai muku ƙarya cewa su ne a kan gaba, za su je su ga gwamnati, za su je su ga menene, ƙarya suke muku. In ma kun je kuna tara mu dukiyanku kuna ba su ne domin su kare ku, ƙarya suke muku. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu wannan taro na ƙarshe kenan, domin gwamnati zai shiga tafiya gidajen inda kuke da inda kuke mazaunin, duk gwamnati ba abin da bai sani ba. Domin haka sarki ya nemi alfarma cewa zai tara sarakai 'yan uwan shi da limamai su yi shawara. Domin limamai gabaki ɗaya sun yi kasafin, sun yi tunani, sun bi wannan al'amarin cewa baracen da kuke yi ba kan ƙa'ida ike ga musulunci ba. Muna da marayu a nan mu ma, amma suna boko, suna karatun Arabi, ba su kan titi. Akan bin ku da muke kan titi, bayan haka, akan bin ku da muke kan titi, bayan haka, kuna neman ku haifar mana waɗansu iri kuma da ba irinmu ne na Kamaru, suna neman su shigo, su ma su shiga wannan. To, wani masifa ne wannan? Kowa ya riƙe nauyin gidansu. Gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Don haka, mazaje, mazaje, muna gaya muku, kai ka ganni inda na je na same ku, na gaya ma ita uwar gidan zamanku, ta ce a'a, zuwa kuka yi wucewa. Na ce lokacin da kuka zo kuna babbata kuɗi, ina gurin wancan shekaran, ai mun sauka da 'yan sanda. Ba ta sallame su ba, yanzu ta kuma yau ɗaukan ku. Domin haka, ina abin da nake gaya muku, muna yi ne na adalci. In ya wuce adalci kuma babu. Babu wani mahalukin da zai ce muku ku zauna a tafiyan da muke yin nan, in ba shi ya fitar da wani decision ba. Shi kuma ba zai iya fitarwa ba, she mun zauna. Bayan zaman mu, she gwamnati ta yi tunani. Domin haka, ƙura ta kai bango. Kowa ya san da dare ya mishi. Allah Ubangiji ya koma da ku gidajenku lafiya. Allah mu kuma ya taimake mu. Allah ya rufa mana asiri. Wanda suke nema su bi ta bayan ku su tozarta mu, ai wani tashin hankali, Allah Ubangiji ya kiyaye. Na gode muku. Ƙarin bayani, akwai ƙorafi ma da ya zo. Akwai yaro ɗan sanda, jatuman shi ta ce za ta zo Yola. Da ta ce za ta zo Yola, aka tsince ta nan. Allah ya kawo hatsari. Allah ya ɗauki ranta nan. Da aka sanar da shi, ya kuka, ice ba zai yafe ma jatuman shi ba, domin ya ɗauke mata komai, bai san dalilin da ya kawo ta Kamaru yin bara ba. Don Allah, 'yan uwana, iyayena, yayyuna, ƙannina, me ya zo mana haka? Me ya zo mana haka? Kan wani sarki ko wani shugaban wani ƙungiya ice muku yana jagoranku, ƙarya ne. In ku 'yan Najeriya ne, ku tambayi ina shugabannin Najeriya, kuna so ku gani. In 'yan Nijar ne, ku tambaya ina shugabannin 'yan Nijar, kuna so ku gani. Ku yi maganin al'amarinku. Amma mu da muke a nan, wani ƙungiya, sarakai kusan 10 ne, ga ƙungiyoyi kuma da wanda gwamnati ya yi sayi, duka mun haɗu a nan. Bari kuma Kun san ICD, 'yan cikin gida masu 'yan leƙen asiri suna cikinmu. Domin haka da yawa sun bar aurensu, da yawa sun bar aurensu, su yi maza su je su biyayi aurensu. Haƙƙin aure ma ya isa ya wulakanta mutane. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, amma in mun tashi mun nemi rufin asiri, don Allah ba zai sauko daga sama ya kawo mana rufin asiri ba, mu ne za mu tashi mu nema. Allah ya ba mu sa'a.
Ƙarin bayani na shine, a cikinku mutane na gani cewa a nan anguwan ne kaɗai aka hana bara. To, cikin garin gabaki ɗaya ne, ba nan anguwa kaɗai ba. Domin waɗansu sukan bar anguwan nan su je wani anguwa a ganin su cewa idan suka je wannan anguwan sun tsira. Abin da muke so mu ƙara muku kan wannan na cewa duk inda kuka je a cikin wannan garin, kamar da dokan take a nan, haka dokan yake duk cikin garin gabaki ɗaya. To, shine ƙarin bayani na. Muna so kowa cikinku ya ɗauki wannan ya yi amfani da shi. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Salamu alaikum.
To, ga Sarkin Esos.
Zan ɗan ƙara kaɗan dai, ba da yawa ba. Kamar da aka yi bayani cewa gwamnati ta ɗauki mataki cewa masu bara an dakatar da su. Wadda suka zo daga nesa, yawancinku daga nesa kuke. Gwamnati ta ce a yi muku magana cewa bara an dakatar da bara, ku koma ƙasashenku kafin gwamnati ta ɗauki mataki. To, ba ni da dogon magana ne, a taƙaice abin da zan gaya muku kenan. Salamu alaikum.
To, salamu alaikum. To, kamar da kuka ji bayanin 'yan uwanmu sarakai, yayyunmu, iyayenmu da kuma babban sarki, abin da aka gaya muku hakan ne. Don kar a wulakanta mutum ya zama ka zo kuma kun san sha'anin 'yan sanda, tausayi babu, ba tausayi. Ku yi haƙuri kamar da 'yan uwa da iyaye suka gaya muku, ku koma garinku, ku koma garinku lafiya. Paske mun san daga cikin kuma ba mai takarda ko ɗaya, ba takardu. Yaran nan da kuka gani kuma amana ne. Muna da duk labarin abin da yake wucewa, hayan 'ya'ya da komai da abin da yake wucewa, hayan 'ya'yan mutane kuna tura musu da kuɗi, duk muna da wannan labari. Muna da wannan labari. Don tun ana cikin zaman lafiya, ku yi ƙoƙari ku koma. Bayani da nake da shi kenan.
Salamu alaikum.